Duk sanda Huwaila take wasa da kura a cikin kasuwa, ba kowane mutumi ne ke iya haɗa ido da ita ba saboda tsabar kwarjinin da take da shi. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio. Sai ku biyo mu a sannu domin jin cikakken labarin Huwaila mai wasa da kura. A cikin wata ƙaramar kasuwar ƙauye mai hayaniya da ƙamshin ganyaye na magungunan gargajiya kala daban-daban, akwai wata yarinya mai shekara 20 da ta zama abin mamaki ga kowa. Yarinyar nan sunanta Huwaila mai wasa da kura. Ba wai saboda kyanta kaɗai ba, a'a, saboda hatsabibancin da take da shi. Tabbas tana yin wasa da kura ne, kuma kura mai cizo ta gaske, ba wai ta wasa ba. Kowace ranar kasuwa Huwaila tana shigowa kasuwa sanye da kayan mafarauta, ma'ana kayan saƙi, yadda ka san wanda za ta fita yaƙi. A yayin da a gefe guda kuma take da igiya a kafaɗa, yayin da fuskarta take cike da ƙarfin hali. Idan ka ganta daga nesa sai ka rantse 'yar gado ce, ma'ana wacce ta gaji harkar farauta da kuma wasa da kura da ɗan, saboda a cikin fuskarta babu horo ko da guda ɗaya. A gefenta kuwa tana kasancewa da wata tafkekiyar kura, idanunta jajawur, haƙoranta masu kaifi, kuma ga su kaco-kaco, yayin da take a ɗaure da sarƙa da kuma takunkumi a bakinta. Mutane suna taruwa sosai a wajen domin kuwa suna ganin abin kamar wani abu mai sihirin gaske. Wannan yarinya fa ba mutum bace ba, yayin da wasu suke faɗin cewa a'a, wannan yarinyar mutum ce. Duka dai a lokaci guda akan samun jayayya, dan wasu kuma suna cewa eh, mutum ce, amma kuma tana amfani da tsafe-tsafe ko kuma asiri. Huwaila kuwa a gefe guda tana yin murmushi a cikin kasuwa. Takan sa kura ta zauna, ma'ana tana ba ta umarni. In ta ce ta tashi, za ta tashi; in ta ce ta juya, za ta juya. Kuma takan ja kunnenta ba tare da wani tsoro ba idan ta kura ta abin da ba daidai ba. Daga nan kuma sai ta shimfiɗa magunguna na gargajiya kala daban-daban, ganyayyaki ne da sarƙe-saƙe da kuma jijiyoyi da sauyoyi, dukkaninsu a ajiye. A gefe guda kuma har da wasu busassun ƙasusuwa manya-manya na dabbobi da kuma wasu haƙora gabta-gabta, dukkaninsu dai irin abubuwa na masu magungunan gargajiya waɗanda suke shiga daji su yi farauta. Bayan Huwaila ta gama zuba kayayyakin magungunanta a cikin kasuwa, takan yi tallace: ga maganin ciwon ciki, ga maganin asiri, ga maganin miyagu, ga kuma maganin sammo, ga kuma maganin ƙarfin hali. A daidai wannan lokacin mutane da yawa suna zuwa su siya. Wasu suna siya dan suna buƙatar maganin, yayin da wasu kuma suke siya saboda tsoronta da suke ji. Wasu kuma suna siya saboda kawai dai a ce sun siya ɗin, saboda ba sa son wani ya siya su ba siya ba. Amma a gaskiyar magana shine Huwaila fa ba ta da wani maganin kura, sannan kuma ba ta da tsafi ko kuma wani asiri a jikinta, sannan kuma ba ta yin aiki da aljanu. Abin da take da shi kawai shine mugun ƙarfin hali da kuma tarin jarumta da kuma sanin halaye na dabbobi, musamman ma kurar. Tun tana ƙarama mahaifinta mafarauci ne, ya koya mata yadda ake karanta halayyar dabbobi. Ya karanta mata lokacin da dabba take jin tsoron mutum, sannan kuma ya karanta mata lokacin da dabba take gajiya, sannan kuma ya nuna mata yadda ake fusata dabba da kuma yadda ake kwantar da hankalin dabba a dinga bata umarni sanadi. Kurar da take bi ita ma ba wai sabuwa bace ba, a'a, ta taso da ita tun tana ƙuruciya ne a gidansu, kasancewa shi baban nata shine mai harkar wasan. Amma dai a zahirin gaskiya kuran nan dabba ce kuma mai ladabi, kuma kuran nan tana da ranar da take mantawa da komai, saboda mai ko ɗan adam yakan samun saɓani tsakanin harshe da kuma haƙoransa, to haka ita ma dabbar kura take. Wata rana da asirin Huwaila ya tashi tonuwa, wanda za a gane cewa ba ta da magani, wata rana ce wadda kasuwa ta samu cunkoso mai tarin yawa fiye da kowane lokaci. Yara 'yan ƙanana suna ihu, mata suna siyan magunguna, saboda kun san sun fi kowa yarda da irin wannan abubuwa na surkulle, yayin da maza kuma suna gefe suna dariya, wasu kuma abin yana ba su mamaki. Huwaila ta shiga tsakiyar kasuwa kamar yadda ta saba a kowace rana. Ga kura a gefen tana wasa da ita. Ta fara yin wasa, amma sai aka ji kawai ƙarar wani abu ya ce cik, ma'ana wani abu ya tsinke. A'a, ashe kuwa wannan takunkumi kuran nan shine tsinke ce. Garin Firgitar da Huwaila ta yi saboda bata da magani, tana wurin kan kura ta cije ta, sai kuma ita ma sarƙar da aka ɗaure kura ta tsinke. Nan da nan kuwa wajen nan ya shiru, kowa ya fara tunanin me zai faru. Sai idanuwan kuran nan suka canja, suka kaɗa, sai haƙoranta suka bayyana, ta buɗe su, sai ta yi wani mugun tsalle. Kura ta ruga kan mutane za ta ci nama. Ai kuwa sai ihu ya tashi, yara suka dinga faɗuwa garin gudu, mata suka dinga tsere saboda ƙoƙarin kuɓutar da rayuwarsu. Kowa ya waiwaya yana so ya ga wani irin yunƙuri Huwaila za ta yi. Ashe Huwaila ta riga ta cika wannan da iska, ko tsayawa ta ƙi, tana lafta gudu babu waiwaye, balantana ma ta tsaya ta ba da agaji. Ai ko haka aka kwana ana neman wannan kura. Aka shiga jeji ba a ganta ba, a cikin kasuwa ma ba a ganta ba, a cikin gidajen mutane ma ba a ganta ba. Kuma an nemi Huwaila sama ko ƙasa an rasa. A nan ne mutane suka fara gano cewa da gaske Huwaila ba ta da maganin kura, kawai dai tana amfani da wasu 'yan dabar ne wajen yin wannan sana'a ta, tana karɓi kuɗin mutane. Ai kuwa nan take asirin ta ya tonu. Washe gari aka kura a bayan gari, mutane sun kashe ta. Nan kuwa sunan Huwaila ya canja daga Huwaila mai wasa da kura zuwa Huwaila maƙaryaciya wadda ba jaruma ba. Saɓanin yadda mutane suke tunanin cewa Huwaila jaruma ce, ashe Huwaila ba jaruma ba ce ba. Tun daga wannan rana mutane suka gano Huwaila zancen banza ce, ba ta da magani. Ai kuwa a kora ta bar wannan gari. Daga baya Huwaila ta koma wani gefen ƙauye tana sai da magunguna na gargajiya, amma ha babu kura, domin ko wannan sana'ar maganin gargajiya ita ce sana'a wadda ta iya, wadda za ta iya samun kuɗi da ita. Duka duka a nan muka muku ƙarshen labarin Huwaila mai wasa da kura a cikin kasuwa. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.